Duk wanda kuma ya batar da shi, ba wanda zai shiryar da shi. Allah ya shiryar da mu. Ina shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Ina kuma shaida lalle Annabi mu Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina ma kaina wasicci da kuma ku a bisa jin tsoron Allah maɗaukakin sarki, domin jin tsoron Allah shine mafificin guzuri domin ranar sakamako. Huɗubar mu ta yau ta buɗa da wata aya a cikin Alƙur'ani mai girma da Allah ta'ala yake cewa: "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Game da Ashabul Kahfi, Allah subhanahu wata'ala yana jinjina musu tare da kuma nuna jaruntarsu cewa su wasu irin matasa ne, samari ne da suka yi imani daidai lokacin da imani yake da tsada, domin ko duk wanda ya imani a wannan lokaci kashe shi ake yi. Ka ce kawai Allah shine ubangijinka a wannan lokacin, to hukuncinka shine kisa a ƙarƙashin wannan sarki. Amma waɗannan matasa suka yi amfani da siffa su ta jini a jika, suka ce mu mun yi imani, duk abin da zai faru ya faru. Wannan imani da suka yi, Allah subhanahu wataala yake cewa wa zidnahum huda, sai muka ƙara musu shiriya, ƙwarin gwiwa. Domin bayan ka yi imani, akwai wata kyauta ta musamman da Allah subhanahu wataala yake baka, shine natsuwa akan imanin. Ka ji za ka iya rasa ranka in za a taɓa imaninka. Waɗannan samari, Allah subhanahu wataala ya ba su wannan sifa. Ya ku musulmi, lalle wannan mataki na samartaka yana daga cikin mafi girman matakai na rayuwa, mafi darajarsu, domin mataki ne na ƙarfi, mataki ne na jarunta, mataki ne na samar da abin da rayuwa kacokam take da buƙata. Duk abin da rai yake da buƙata, to matakin samartaka ake nemowa domin ya samar da shi. Kowane irin abu ne, abu ne wanda ya shafi lahira ko abin da ya shafi duniya ne, ko duka biyun, to samari ake nemowa domin su samar da wannan abu. Ya ishe ka misali, dukkanin annabawa in banda waɗanda khawariqul ada ta sauka kansu, dukkansu sai sun kai shekara 40 ake ba su annabta. Lokacin da ƙarfi ya riga ya kai ƙolinsa, sai a ba su annabta domin mi? Su samar da abubuwan rayuwa na duniya da kuma gobe kiyama. Ashe wannan mataki ba abin wasa ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya saka samari su ne ginshiki na al'ummomi gaba ɗaya, kuma samari su ne sirri na bunƙasar kowace irin al'umma. Idan samari suka gyaru, dukkanin al'umma ta gyaru. Kamar yadda idan muka yi sake wani ya ɓata, ko kuma mu muka ɓata su da kanmu, to mu sani cewa ana mana albishir, mugun albishir, cewa al'ummar mu ta lalace yanzu da kuma gabanta. Alƙur'ani mai girma ya buga misalai da yawa masu haske game da kyawawan samari da kuma kyakkyawar samartaka. Waɗannan da muka ambata ɗazu su ne Ashabul Kahfi, sun kasance samari ne da suka tabbata a bisa imaninsu a daidai lokacin da wani sarki daga cikin sarakunan da suka rayu bayan wucewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar da malaman tafsiri suka nuna, a maimakon ya ci gaba da bunƙasa wannan shari'a, wannan aƙida ta musulunci ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai canja, ya dawo yana bautar gumaka.
Har ma ya dawo yana cewa a bauta masa, kuma ya ɗau ɗanyen hukunci ga duk wanda bai yi hakan ba cewa hukuncinsa a kashe shi. Amma wasu samari suka ce sai sun yi imani. Da barazanar ta zo ga kunnuwansu, suka gudu suka koma cikin daji. A can Allah subhanahu wata'ala, kisa mai tsawo ce, mun san ta tun muna islamiyya, suka shige cikin kogo. Allah ta'ala ya saukar da mu'jizarsa ta wajensa, kuma ya saukar musu da karama su ma ta hanyar imaninsu. Allah ta'ala tsare su tsawon shekaru da yawa, kusan 300 da yan kai, ya ba su kariyarsu. Allah ta'ala jinjina musu ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Lalle su wasu samari ne da suka yi imani da ubangijinsu, kuma muka daɗe su da shari'a. Ya ku bayan Allah, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, Allah ta'ala ya jarabce shi da mafi girman jarrabawa a doron ƙasa, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna, shine jarrabawa ta mace. Lokacin da aka kawo shi ƙasar Masar, sarki na wannan zamani na ƙasar Masar ya kai shi cikin ɗakin matarsa, suna kwana ɗaki guda tsawon lokaci. Matan nan ta nemi Annabi Yusuf da cewa ya yi zina da ita. Mace kyakkyawa, mace mai daraja, mace matar sarki a gidan daula, ta rufe ƙofofi kamar yadda Ƙur'ani ya nuna, wa ghallaqatil abwab. Tace daga ita sai shi. Tace hayta lak, yanzu ya rage gare ka. Amma Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, tare da kariya ta Allah subhanahu wata'ala, ga samartaka, ga sha'awar, ga dukkan abin da ake so ga samari, Allah ta'ala ya bashi na ɗan adam. Amma dai ya kalli girman Allah subhanahu wata'ala, bai faɗa mata ba. Ya ce ma'azallah, ina neman Allah tsari daga wannan mummunar ɗabi'a, daga wannan mummunar wato alƙaba'i. Domin duk wanda ke maye ma, ke faye ma ‘ya'ya mata, to hakika ya ɗauko guduma ta rusa al'amarin shi. Ko yawan aure ka auro ka saki ka faye yi, to hakika kana samun tangarɗa ga sha'anin rayuwarka. Ballantana matan banza, ya ku samari da kuke nemo kuɗi ku kashe masu. Wani na iya ɗaukowar yarinya ya kai ta hotel ya aje ta tsawon lokaci, ya kashe mata miliyoyin kuɗi, ko ya bata kyautar mota, ko ya bata kyautar gida ko gidaje, kuma ƙarshe saboda ɗai kawai fasadi su rabu. Ya kaɗan wa matashi, ka sani wannan rayuwar ba rayuwar kirki ba ce. Za a zo lokacin da wannan rayuwar taka za ka yi nadama game da ita. Wani mawaƙi yana cewa la taqbalanna minan nisa'i mawaddatan fa qulubuhunna sari'atul mailani. Abinda ya jawo suke son ka saboda kila dukiyar ka ce, musamman a wannan lokaci inda akwai dukiya, to ba ruwansu da kyanka, ba ruwansu da nasabarka, sai su ba da kansu gare ka. Daga lokacin dukiyar ta gushe ko ƙarfin ya wuce, sai ka zo kana nadamar da kun babu lokacin gyaranta. Allah ta'ala ya shirya da mu. Bayan wannan akwai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Alqur'ani mai girma cike yake game da buga misalai na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. An jarabce shi ta hanyoyi daban-daban. Na daga cikin jaraba da Allah subhanahu wa ta'ala wa Annabi Ibrahim shine yayi makansa kaciya da kanshi. Ya zo da niyyar yanka ɗansa Annabi Ismail da kanshi. Allah subhanahu wa ta'ala duka a sakamakon wannan sai Allah ta'ala ya zaɓe shi, wa Ibrahim alladhi waffa. Wato dukkanin abin da Allah ta'ala ya jarabce shi na yayi, Annabi Ibrahim ya cika. Duka wannan yana ganiyar samartakarsa. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine wanda ya tsaye ga mahaifinsa Azar, yayin musun abin da yake aikatawa na bautar gumaka, Da kuma kira na a zo a bauta ma gumakan nan. Bai ji tsoro ba. A wannan lokacin mahaifinsa wanda ya haife shi, Azara, shi ma da ya jefa shi cikin wuta. Amma cikin mu'jiza ta Allah subhanahu wata'ala da kuma mu'jiza ta Annabi Ibrahim, Allah ta'ala ya umarci wuta cewa ta zamo sanyi. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ku yan uwa matasa, mu sani cewa wannan rayuwa ta samartaka ɗan lokacin ta ɗan kaɗan ne, da ya zo ya wuce shi kenan. Akwai aikin da sai in kana saurayi za ka aikata shi. Idan lokacin samartaka ta wuce, to kana raye amma kuma ba za ka samu dama aikata shi wani alkhairi. Da haka mu yi sauri mu riga tsufa aikata aikin alkhairi kafin tsufan ya zo. Ya ku yan uwa muminai, lalle samari suna da wata rawa da za su taka game da ginin wannan al'umma tamu ta musulunci. Wato matakan suna da yawan gaske, amma kaɗan daga cikinsu akwai kamar haka. Na ɗaya shine saurayi rawar da zai takawa a cikin al'ummarsa shine tsare addininsa da kuma tsare ɗabi'u da musulunci ya zo da su. Shi saurayi managarci zai kasance ƙudwa, abin koyi ga tsararrakinsa da kuma 'yan bayansa a wajen ibada, tsare sallah jam'i ko yaushe, yin azumi, aikin hajji in Allah ta'ala ya hore maka, fitar da zakka kamar da Ubangiji yake nema a fitar da ita in Allah ta'ala ya hore maka dukiya. Bayan waɗannan ayyuka kuma na farilla, ka biyo da nafilfilinsu domin ka zama ƙudwa ga na bayanka, domin kowanne daga cikin abin da shi ake wannan ibada to fa yana iya gushewa. Sallah wata rana zaka waye gari baka yin ta tsaye. Azumin nan wata rana za a waye gari amma ya fi maka azumin gaba ɗaya kwata-kwata saboda ka tsufa. Shi kuma tsoho ciyo ne wanda ba tsammanin a warke. Za a waye gari baka da dukiya, ka ga mana fitar da zakka. Za a waye gari baka da dukiya, ba kuma magana zuwa aikin haji in ba wani biya maka wannan aikin hajin ba. Kowace kalar ibada za a zo lokacin da kila baka iya yi ta kamar yadda aka shar'anta ta tun farko. Bayan wannan, ka zama ƙudwa a cikin al-akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Ka zama mai gaskiya a cikin al'amuranka, ko baka da ko sisi, gaskiyarka ta zamo jarinka. Wa ya san iyakar attajiran da muna kallon su a zahiri kamar sun aje kuɗaɗen a cikin bankuna, sun aje a cikin rizabuwa a gidajensu, sun aje ta ko'ina, amma a haƙiƙanin gaskiya ɗaukowa suke yi, in sun sayar su kai balance, sai a ba su wasu kaya daban. Wannan sai Allah ta'ala ya saya musu rufin asiri cikin dukiyoyinsu, saboda sun tsare gaskiya, ba sa yin ƙarya, ba sa kwanci alƙawari. Ita ƙarya ramin ta ƙurarre ne, kamar yadda suke cewa. Ba shakka matsayinka na saurayi za ka iya samun komai idan ka tsare gaskiyarka. Ba shakka za ka iya samun komai idan ka siffantu da harkar cika alƙawari. Ya kai dan uwa matashi, bayan wannan akwai al-istiqama, tsayuwa kyam game da harkar addini. Allah subhanahu wataala ya zaɓi wannan addinin musulunci ya baka, ya ba mahaifanka shi, ka yi sa'a. Wasu sai an haife su sun girma sannan su musulunta, kai kuma ka gano addinin musulunci tun da kakanninka. Kila in baka biyu da ka rubuta, kai baka iya tuno kakanka wanda ba ma guje. Dukkanin kakanninka zaka cewa duk musulmai ne gaba ɗayansu. Abin da ya rage maka shine ka yi riko da wannan addini da Allah subhanahu wataala ya zaba maka shi. Inna dina inda Allah al-islam. Kada baƙin ɗabi'u na Yahudawa da kuma waɗansu ƙungiyoyi na Turai masu ruɗarka cewa ka shigo ciki a baka kuɗi dare ɗaya su ruɗe ka, ya kai bawan Allah. Yana yiwa in sun ka ce maka daina yin sallah, kila ka ce wani abun ya tsauri, suna bin maka ta bayan fage, ya kai bawan Allah, a ce ka shigo ba matsala ba ce, kakka damu. Sai a shigar da wasu ƙungiyoyi na ayyukan sabo, liwaɗi, Allah kiyaye, ko madigo ga harkar mata, ko zina, ko caca, ko harkar safaran miyagun ƙwayoyi, ko abin da ya kama da shi. A ce ka shigo a tsammanin ka ai wannan ba fita musulunci ba ne, amma dai sabo ne. In ka samu kuɗi a tsammanin ka sai ka tuba.
Ko kuma baka tuba ba, amma kana ciki sai ka ci gaba da gina masallatai, kana ciki sai ka ci gaba da gina makarantun islamiyya, kana ciki idan aka tafi wajen neman taimako sai ka basuwa, kana ciki sai ka je islamiyoyi kana biyan kuɗin ɗaliban makaranta. A tsammanin ka wannan aikin naka na lada zai iya goge zunubanka. Kalla wa alfu kalla. Wani bawan Allah ya hau sata inabi, ya zo zai wucewa, Abu Hanifa rahimahullah yana ganin shi a lokacin da sata wannan inabi, sai ya zo ya raba inabin na biyu, sai ya sadaka da rabi. Ya zo ya riske shi, bawan Allah, na ka sata inabi kuma kamar ka sadaka da rabi, me yasa? Ya ce saboda wancan rabin da ne sadaka, kaga sai yanzu ya goge zunubin sata da na yi. Sai ce a'a, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. To ka sani da ita wagga sadaka da kai baka da lada, da Allah ta'ala cewa yayi, ya Annabi sallallahu alaihi cewa yayi, Allah ta'ala mai tsarki ne, da haka bai karɓa sai mai tsarki. Tunda ko bai karɓa sai mai tsarki, kenan zunubin sata kai yana nan, ba ma na raba lantar da goge maka zunubin sata. Ya kai dan uwa matashi, ka sani cewa yanzu ne zaka gyara. Bayan ka tsufa, duk wato ɗabi'ar da ka kuskura ka kai shekaru da yawa, musamman shekarun gangara, ba canza ta ba, to abu ne mai wahala ka iya canza ta. Idza asha mru'un 50 hawlan falam tara fihi athar al'afafi fala tastashibanna lahu rashadan faqad awda bi munnatihi tajafi. Lokacin da mutum ya kai shekara 50 yana wasu miyagun ɗabi'u bai canja ba, to wahala akwai a ce kuma ya canza su. Allah ta'ala ya sauwaka. Bayan wannan, ya ku jama'a, da samari ne wato wannan al'umma take bayyana, sannan kuma turakunta suna kahuwa ne da samari. Abu na biyu da za ka taka rawa, ya kai ɗan uwa matashi, shine neman ilimi da yaɗa shi. Shi ilimi, ɗabi'ar nemansa, idan kana matashi to kana samun taimakon neman shi ne, musamman musamman ko baka da ko sisi, ta hanyar cirjin kunya. Za ka iya gane haka, ɗan sakandare musamman wanda bakin jiniya zuwa ƙasa, ɗan firamare duka, in ka ce yayin down zai yi down, bai jin kunya, bai jin nauyi. Neman ilimi ya ja masa wannan. In za a wuce gaba ɗaya duka titin ga da an ga shara na down, ba ko kallon shi, yana shiga aji a buge shi duk wajen neman ilimi. Yana iya neman kowane irin ilimi ne, matuƙar mai amfani ne, ba tare da jin kunya ba. Amma in ka kuskura rayuwarka ta kai wata manzila na shekaru, to abin da zai fara zuwa ga kanka shine jin nauyi. Kada in je in nemi ilimin nan wurin wane, ila yana ƙasa da ni, ko kuma shagulgula su maye bayanka, ga ‘ya'ya ga kuma ainihin mata. Wani malamin mu muna zaune tare da shi muna islamiyya, isa ce gajeruwa, yana mana irin wannan jan hankali cewa mu nemi ilimi tun yanzu, saboda idan girma ya zo aka yi aure aka samu hayayyafa, ko ka so ka nemi ilimin, to su waɗanda kake jagoranta ba za su bari ba. Muna nan zaune kawai sai ga wani ban Allah ya hito daga unguwarsu da kwando, emtin kwando. Sai kira shi ana daidai wannan gaba, sai kira shi ce, ba Allah Allah, bismillah. Ya zo ya gaishe shi, sai ce zauna, sai ya zauna. Yana zauna sai ƙyale shi, ya ci gaba da mana karatu tsawon minti 15. Ya ce, akar maka Allah, ni zan wuce. Ya ce, na za ka je? Ya ce, a zan je kasuwa. Ce, kai haƙuri ka zauna. Sai na magana haƙuri kuma, na auri mata uku, ga 'ya'ya 25, ba magana tsayawa. Ba wai an ce baka da kuɗin ilimin ba ne, kana samun shi fa, kana kuɗin shi, amma ka je ka neme shi yadda kafin ka yi aure zaka neme shi ya da wahala gaske. Ya kuma matashi, matasa, wato mu shagaltu da neman ilimin nan, domin inda na farkon ba su nema ba suna da wannan manzila ta samartaka, da ƙila ba a faɗa ma kai ma ka nema ba. To kar ka yadda bakin wuta ya mutu a hannunka. Musamman ilimi na shari'a shine farko abin da a wajibi ka nema, saboda shine ke maka tanadin lahirarka, domin lahira ta mai imani ce, lahira ta mai aiki na ƙwarai ce. Shi kuma imani da aiki na ƙwarai ba su samu matuƙar babu ilimi na shari'a. Sannan abin da ya biyo baya sai ka nema na ilimi game da sha'anin rayuwarka, siyasarka, zamantakewarka, hulɗarka, Sana'arka sai ka nema domin ka tsira da mutuncinka kuma ka tsira da mutuncin iyalanka. Al'umma lalle ba ta bunƙasa kowace iri ce matuƙar akwai jahilci tattare da ita. Abin da muke fama da shi a wannan ƙasa ta mai ku jama'a musulmi, babban jagoran shi ina tabbata muku shine jahilci. Idan akwai ilimi, mutum ya san me yake yi, ya san wani abin mara kyau ne ba zai aikata ba, ya san wani abin mai kyau ne sai ya aikata. Amma da zarar an ce babu ilimi, to an samu matsala, al'umma za ta durƙushe. Hakika ilimi mai amfani shi yake ɗaga al'umma. Su kuma samari ta wannan fagen ai su ne mafi yawan al'umma. Da za ka ƙirga al'ummar Najeriya, watakila ban san ƙididdigar ba, da wahala idan samari ba su kwashe kashi 80 cikin 100 ba. To kaga a ce a samarin nan sun nemi ilimi, ba shi ka ƙasar mu za ta bunƙasa. Da wannan matakin ne suke neman ilimi, sannan kuma a zartar da abubuwa da yawa. Abu na uku shine aiki da kuma samarwa, intaj. Saurayi, kana ba da gudunmawa ga gina al'ummar ka ne ta ɓangaren aiki tukuru. Ka ji ƙasar China ka gani, ko ka kalla a talabijin ka gani, ka ga yadda samari suke ɗaga ƙasar. Saurayi ka yaro ɗan firamare sai ga yana sai ka bisa sai ga yana shine ya kera maka waya, ya haɗa maka na'urorin waya ka ya karama da kake kira da ita. Ɗan yaro, wani clip da ni gani an nuno ‘yan mata matasa na China, ga suna sun yi zufa suna aiki, sun kwanta kin girabe suna huta suna bacci. Sai aka nuno ‘yan matan India su kuma suna ta rakashewa. Shattana ma bainahuma, wancan aikin sarawa, wanda aikin su aikin tukuru. Matasan mu, ya ku jama'a musulmi, musamman masu hannu da shi ne, mu jawo matasan mu a jiki ko mu yi haƙuri da su, mu koya musu aiki na ƙwarai, mu koya musu samarwa. Ina attajiranmu, masu kuɗinmu da suke wannan gari? Kwana ma muna magana da wani bawan Allah game da tarakta ta noma wannan, cewa wannan tarakta tun zamanin Shagari take. Tarakta guda tun zamanin Shagari, da an noma gona guda ta lalace a gyara, an noma gona biyu ta lalace a gyara, ana cikin noma guda bayan rabi ba ta lalace a gyara. Taraktar nan kuma sai aka bincika aka ta kila naira dubu abin miliyan 70. Ina attajiranmu, ku sayo irin waɗannan motocin. Samarinmu waɗanda ake yayewa game da harkar noma na da da na zamanin yanzu, a samar da irin wannan gonakin, a zo a ba su aiki. Kada mutum ya yi karatu can na banza ya dawo tun da babu aiki. Kaga mutum ya karanto agric ya dawo kuma wai shi bai da aiki. Agric jama'a, kuma ya dawo bai da aiki. Ina gonakinmu? Ina masu kuɗinmu su jawo matasan nan abun ƙasa wannan abin da suka karanta? Ba harka agric kawai ba, akwai abubuwa da yawa da ake koya jami'a wanda mutum na iya dogaro da kanshi. Ƙasashe da yawa babban aikin shine su baka ilimi, sun baka ilimi masu suke baka aiki ba. Akwai kamfana da yawa America, Turai da yawa masu ainihin ɗaukar mutane aiki kamfuna ne. Sukan zo jami'o'i lokacin da ake defense na ƙarshe, sai su kalli wani yaro ne fi hazaƙa wajen defense ɗin shi, suna gamawa sai su yi sama da shi. Ina jin kisar wannan Zelani, kwanan kila Zelani, wani mutumin Dogon Daji, ɗan jihar Sokoto ne, wanda da yawa daga cikin motoci da muke hawa shi yake zana su. America, wani kamfani mai suna General Motors ya sun zo wata kwaleji da ya digiri a America, sun kalli defense ɗin shi na abin bahasin shi da ya rubuta nan daga suka gaba da shi. Suna kamfanin General Motors, sai da shi yake zana musu mota. Ziyara yanzu ya kai kawo ziyara ya koma. Me zai hana mu mu yi wannan? Muna attajirai, matasan mu masu irin wannan abubuwan, ko ma mu yi ka karanta a jami'a, to ya kasance a nan gida idan mutum ya dawo akwai attajiran mu suna da gurbin shi wanda za a samu shi aiki. Amma in ba haka ba, to wannan matashi in ka ji an ce ya fashe gidanka ya masata, kaka tambayi dalili. In ka ji an ce ya kuma informer, kaka tambayi dalili. In ka ji an ce ya ma wasu can fyaɗe, kaka tambayi dalili. Wannan shine abin da matasan suke buƙata, aiki da intaj. Kaka mu dogara da gwamnati, gwamnati ba ta iyawa, domin har yanzu ni ban ga mutum guda ba wanda zama attajiri ta hanyar salary wanda ake basuwa sai ƙarshen wata. Allah ta'ala ya sauwaka. Ya ku jama'a, da dan motsan mu ne mu matasa ƙasa take bunƙasa.
Da damutsanmu ne kamfunna gaba na duniya suke bunƙasa. Noma da muke gani ana kawo mana alkama daga waje da sauran kayan abinci, matasa ne suke noma wannan abinci da sauran ayyuka na kasuwanci. Abu na huɗu shine matashi yana ba da gudunmawa wajen hidima ga wannan al'umma da kuma ayyuka na jinƙai. Tun a islamiyya, tun a firamare, mu sa ma 'ya'yanmu kishi na jinƙayin wasu. Mu ja su mutum 10, mutum 5, mutum 20, wata rana kawai mu je mu je asibiti. Kamar yadda ake dagewa a islamiyya kusa na makarantu, ana ansa kuɗi na makaranta, an bayar ko ba a bayar ba, ko kuɗin ruwa ko kuɗin juma'a, an bayar ko ba a bayar ba, ta zama da wani asusu, su yara su sani cewa wannan asusu na fi sabilillah. Yaro duk sati ya kawo ₦10, ko duk sati ya kawo ₦50, ko duk sati ya kawo abin da ya sawwaka. Da an tara sai a ce to yanzu kai wani da wani da wani mutum 20, ku zo mu je asibiti mu ga mara lafiya. Mu taho mu sai musu ayaba, mu sai musu lemu, mu sai musu abin da ba zai kasa ba. Mu je mu zagaya layi bayan layi, waɗanda 'yan makaranta wuri kaza ne sun tuska muku ziyara. Yaro yana matashi an saka masa kishi. Mu sa matasan mu kishin cewa garinmu garinmu ne, gidanmu gidanmu ne, muhallinka muhallinka ne. Kar ka ɓata muhallinka, kuma in wani ɓata maka muhalli ka gyara shi. Ina nufin ka gyara shi muhallin. Ƙasar Koriya ba su da cleaner a cikin ofis, babu, ba a ɗaukar mutum wani ya share-share. Abin da sun ka ce ai muhalli na mutum ne, kada ya ɓata shi. In kuma ya an ɓata, to shi ya gyara. Matasanmu suna bisa wuyanmu, kakka ce yana bisa wuyan wani, domin duk ɗa yana da mahaifa. To mahaifansa su ɗora shi bisa layi, gidanka ya gyaru, unguwarku ta gyaru, garinku ya gyaru, jiha ku ta gyaru, ƙarshe kuma ƙasarmu ta gyaru. Za ta gyaru insha Allah, amma sai lokacin da muka canja tunaninmu. Tunaninmu ne da matsala, ba ƙasar bace, mu ne da matsala. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Samari su ne ƙarfin al'umma, su ne sulkenta mai ƙarfi, kuma da su ne ake kare addini, da samari ne ake kare ƙasa ta hanyar hikima da ilimi da aiki na ƙwarai. Ya ku bayin Allah, lalle mafi girma abin da samari za su bayar na kyautarsu shine mu tarbiyyantar da su tukuna, domin su bayar da wannan tarbiyyar da muka ba su ga wasu. Mu kiyaye kai da komansu, domin su ma su samu hankali na kiyaye kai da koman ‘ya'yansu. Mu nurashe su, ba dole sai da duka ba ko zagi, domin su ma su yi ma ‘yan bayansu haka nan. Mu jawo su a jiki wajen ayyuka nagari, sannan kuma mu tsoratar da su daga munanan abokani da kuma tunani bako irin na Turawan yamma da kuma kafirai masu canza mana aƙida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mutum bakwai da Allah subhanahu wataala zai musu inuwa wanda babu inuwa sai inuwarsa. Daga cikin sai ya ambaci saurayi wanda ya tashi ya ɗaɗɗarta a cikin ibada Allah subhanahu wataala, saboda a wannan matakin saurayi yana yawa ya kyamaci ibada. Amma Allah ta'ala sai, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce daga cikin bakwai waɗanda za a yi ma inuwa sa'ad da ko ina rana ce in banda inuwa a arshi, shine akwai saurayin da ya tashi. Bayan shi akwai saurayi shi ma, duk da ke ba ambaci saurayi kamar ta saurayi ba, amma mutum ne wanda wata mata ta kira shi akan ta zina da shi, amma kuma ya ƙi zuwa. An san kuwa zina sai da ƙarfi ake yin ta, domin saurayi an fi samun ƙarfin sha'awa gare shi bisa ga kowa. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa lallai samartaka amana ce mai girma, kuma lallai mutum sai an tambaye shi game da abin da an gaba shi na amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tazulu qadama abdin yawmal qiyama, wato kafafuwan bawa ba za su gushe ba ran kiyama, hatta yus'ala an arba'in, har sai an tambaye shi game da abubuwa guda huɗu. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci samartakarsa, sai an tambaye shi a ina ya tsufar da ita, daga sadda ka zama saurayi zuwa sadda ka tsufa, me kai, me ka aikata, sai an tambaye ka. Ya kai dan uwana saurayi, lalle ka ribaci lokutanka a cikin ma Allah subhanahu wataala da'a da neman ilimi na shari'a da ilimi kuma na zamantakewa, ilimi na sana'a, ilimi na dogaro da kai, da kuma hidima ga addininku da al'ummarku. Lalle mu yi saunar rabkana da kuma lalata rayuka cikin abin da Da amfani. اللهم اصلح شباب المسلمين، اللهم وفقهم لما تحب وترضى، واجعلهم مفتاحا للخير مغلاقا للشر. اللهم احفظ أمة الإسلام وألف بين قلوب المسلمين، وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أقيم الصلاة، إن الصلاة كانت على كتابا موقوتا.